Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure, idan kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka ga tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma sai ka ga ya bar matarsa babu kulawa, babu kyautatawa, babu ɗaukan ɗawainiyoyi. Idan kin tambayi abu mijin naki ma abu baya baki. Dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. A'a, ke kuma kina shi kuma alhali mijin naki yana da shi, ba ba shi da shi ba, amma kuma baya kyautata miki, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake shi, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure, idan kina da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu sosai, amma kuma ya bar ki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya baki. To alhali kuma yana da shi, ba ba shi da shi ba. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so dukkan abin da kika tambaye shi ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Kina so dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin, za ki mallake mijin naki. Dukkan abin da kika tambaye shi zai baki, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki insha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace baki wannan sirrin akan mijinki ba, amma in dai kin yi wannan sirrin akan mijinki, to za ki sha mamaki, za ki ga yadda mijin naki zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki wannan sirrin domin ke kin mallake mijinki, to da farko dai za ki samo farar takarda, za ki samo tawada. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda, amma da itace na lalle, da itacen lalle za ki rubuta. To za ki ga an buɗe abubuwa guda biyu, ke ma za ki buɗe su kamar haka. Za ki saka ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. Ke sunanki a sama, sunan mijin naki a ƙasa. To bayan kin saka sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan za ki ajiye ta sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare ne yayi sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kika yi alwalan nan sai ki zo sai ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyun ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Sai ki ɗaga ki ɗauko wannan layar da kika yi sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura ta a saman carbin nan naki, to sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rab, ya Rab sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin ka annahum kushubun musannada. Da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka mashi.
Allah ka haɗa jini na da nasa, Allah ka maido da hankalinsa kaina. Allah ka sa dukkan abin da na tambaye shi ya ɗauka ya bani. Allah ka sa dukkan abin da na nema a wajensa ya ɗauka ya bani. Kuma Allah, ko na tambaye shi abu ko ban tambaye shi ba, Allah ka sa ya riƙa ɗauka yana bani shi da kansa. Akwai mace ko nan sai ki wurdin ka annahum kushubun musannada 1111. To za ki yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci, sai ki saka wannan layar a cikin murhu sai ta ƙone. Wannan sirri in dai kin yi shi akan mijinki, za ki sha mamaki da yardar Allah. Za ki ga yadda mijin naki zai riƙa yi miki kyaututtuka, za ki duk abin da kika nema a wajensa zai baki. Ko baki tambaye shi ba ma, shi da kansa zai riƙa ɗauka yana baki in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da irin buƙatunsa na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Kowa da kalan damuwoyinsa Allah ya yaye mana. Dukkan wani mai buƙata ta alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkan wani mutum da damuwoyi suka dame shi Allah ya yaye masa. Dukkan wani mutum da yake cikin waƴansu irin matsaloli, to Allah Ubangiji ya yaye masa. Sannan muna yi wa mutanen Nijar, Libya, Burkina Faso, Chadi, Mali, Algeria, Togo, Burkina Faso, Kamaru, Ghana, Sudan, Central Africa, Saudi Arabia, Morocco, duka muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin.